Jama'a, don Allah don annabinsa ku taimaka ku danna mana subscribe a wannan tasha tamu domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Muna godiya.
Dauda Adamu Kahutu Rarara, fitaccen mawaƙin siyasa a Najeriya, ya yi iƙirarin zubo waƙoƙi ba ƙaƙƙautawa wa shugaban wato mulkin sojin Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani. A wata hira da aka yi da fitaccen mawaƙin na siyasa a Najeriya, ya nuna rashin jin daɗinsa kan kifar da gwamnatin tsohon wato shugaban ƙasar Nijar, wato Mohamed Bazoum, kuma mai gida ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, inda har yake iƙirarin faɗin cewa ya ba wa Janar Tchiani kwanaki 20 kacal ya dawo da gwamnatin Bazoum, ko kuma dai ya saka ranar zaɓe a yi zaɓe tsakaninsu su biyu, duk wanda aka zaɓa ya ci to shi ne halastaccen shugaban ƙasar Nijar. Idan kuma ba haka ba, to ya dawo wa da Bazoum mulkinsa, ya ba shi hannu da hannu. In kuma ya ƙi ji, to Dauda Adamu Kahutu Rarara ya ce zai zubo waƙoƙi ba ƙaƙƙautawa. Sannan a cikin waƙoƙin da Dauda Adamu Kahutu Rarara ya ce zai zubo wa shugaban mulkin sojin Nijar, ya ce zai faɗi wasu asirai, akwai wasu sirrika da mutane ba su sani ba dangane da juyin mulkin da wato sojojin Nijar suka yi wa Mohamed Bazoum. A taƙaice dai, a cikin jawaban mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara, tamkar sun zame barazana ne wa shugaban mulkin sojin Nijar, wato Janar Abdurrahman Tchiani.
Shafin Arewa Blog da yake kan manhajar Instagram su ne suka wallafa labarin ta hanyar faɗin cewa to fa, Rarara ya bai wa Janar Tchiani kwana 20 ya dawo da Bazoum kuma ya ba da haƙuri ko ya tsayar da ranar zaɓe idan yana da sha'awar siyasa ya dawo farar hula ya tsaya takara.
Masu magana sun ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Saboda haka ga kaɗan daga cikin kalaman da mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara ya faɗa, ku ji kuma ku gani da idanunku.
Mutane kwana 20 ya dawo da Bazoum, ya ba shi mulkin shi, ya ba da haƙuri, ko kuma ya sa ran da za a yi zaɓe in siyasa zai shiga siyasa. In ko ba haka ba aka yi kwana 20 ko sakan ba zan ƙara ba, zan fara waƙoƙi. Muddin na fara waƙoƙi sai na fito da komai dalla dalla, yadda duk wani ɗan Nijar mai jin Hausa zai fahimci menene ma wannan. Kuma wannan wa'adi da na bayan na kwana 20, idan bai yi ba kai ya gani, na rantsa da Allah sai na waƙa tara.
Waƙa tara.
Waƙa tara a jere wallahi. Duk sati biyu yana waƙa.
Ta ɓangaren abokan adawa, wato Kwankwasiyya Reporters, sun yi tsokaci dangane da maganganun da mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara ya yi a kan rikicin siyasar Nijar. Ga abin da Kwankwasiyya Reporters suka faɗa. Suka ce bai kamata mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara ya yi magana a kan ilimin boko ba, domin kuwa harkar ilimi sai wanda ya je makaranta. Zai fi kyau ya ci gaba da waƙoƙinsa na bambaɗanci don ya ci abinci. To fa, wannan shi ne abin da Kwankwasiyya Reporters suka faɗa dangane da tsoma baki da mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara ya yi a kan rikicin siyasar Nijar. Amma ku menene ra'ayinku? Wane kuma irin shawara za ku ba wa Dauda Adamu Kahutu Rarara? Ku gaya mana ra'ayoyinku a sashen comment section, sannan kada ku manta ku yi liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Mun gode sosai, muna kuma ƙara muku godiya dangane da irin goyon bayan da kuke ba mu. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka muku da alkhairi. Amin.
Dauda Adamu Kahutu Rarara, fitaccen mawaƙin siyasa a Najeriya, ya yi iƙirarin zubo waƙoƙi ba ƙaƙƙautawa wa shugaban wato mulkin sojin Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani. A wata hira da aka yi da fitaccen mawaƙin na siyasa a Najeriya, ya nuna rashin jin daɗinsa kan kifar da gwamnatin Tsohon wato shugaban ƙasar Nijar, wato Mohamed Bazoum, kuma mai gida ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, inda har yake iƙirarin faɗin cewa ya ba wa Janar Tchiani kwanaki 20 kacal ya dawo da gwamnatin Bazoum ko kuma dai ya saka ranar zaɓe a yi zaɓe tsakaninsu su biyu, duk wanda aka zaɓa ya ci to shine halastaccen shugaban ƙasar Nijar. Idan kuma ba haka ba, to ya dawo wa da Bazoum mulkinsa, ya ba shi hannu da hannu. In kuma ya ƙi ji, to Dauda Adamu Kahutu Rarara ya ce zai zubo waƙoƙi ba ƙaƙƙautawa. Sannan a cikin waƙoƙin da Dauda Adamu Kahutu Rarara ya ce zai zubo wa shugaban mulkin sojan Nijar, ya ce zai faɗi wasu asirai, akwai wasu sirrika da mutane ba su sani ba dangane da juyin mulkin da wato sojojin Nijar suka yi wa Mohamed Bazoum. A taƙaice dai, a cikin jawaban mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara, tamkar sun zame barazana ne wa shugaban mulkin sojin Nijar, wato Janar Abdurrahman Tchiani.
Shafin Arewa Blog da yake kan manhajar Instagram su ne suka wallafa labarin ta hanyar faɗin cewa to fa, Rarara ya bai wa Janar Tchiani kwana 20 ya dawo da Bazoum kuma ya ba da haƙuri ko ya tsayar da ranar zaɓe idan yana da sha'awar siyasa ya dawo farar hula ya tsaya takara.
Masu magana sun ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Saboda haka ga kaɗan daga cikin kalaman da mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara ya faɗa, ku ji kuma ku gani da idanunku.
Mutane kwana 20 ya dawo da Bazoum, ya ba shi mulkin shi, ya ba da haƙuri, ko kuma ya sa ran da za a yi zaɓe in siyasa zai shiga siyasa. In ko ba haka ba aka yi kwana 20, ko sakan ba zan ƙara ba, zan fara waƙoƙi. Muddin na fara waƙoƙi sai na fito da komai dalla dalla, yadda duk wani ɗan Nijar mai jin Hausa zai fahimci menene ma wannan. Kuma wannan wa'adi da na bayan na kwana 20, idan bai yi ba kai ya gani, na rantsa da Allah sai na waƙa tara.
Waƙa tara.
Waƙa tara a jere wallahi. Duk sati biyu yana waƙa.
Ta ɓangaren abokan adawa, wato Kwankwasiyya Reporters, sun yi tsokaci dangane da maganganun da mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara ya yi a kan rikicin siyasar Nijar. Ga abin da Kwankwasiyya Reporters suka faɗa. Suka ce bai kamata mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara ya yi magana a kan ilimin boko ba, domin kuwa harkar ilimi sai wanda ya je makaranta. Zai fi kyau ya ci gaba da waƙoƙinsa na bambaɗanci don ya ci abinci. To fa, wannan shi ne abin da Kwankwasiyya Reporters suka faɗa dangane da tsoma baki da mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara ya yi a kan rikicin siyasar Nijar. Amma ku menene ra'ayinku? Wane kuma irin shawara za ku ba wa Dauda Adamu Kahutu Rarara? Ku gaya mana ra'ayoyinku a sashen comment section, sannan kada ku manta ku yi liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Mun gode sosai, muna kuma ƙara muku godiya dangane da irin goyon bayan da kuke ba mu. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka muku da alkhairi. Amin.